Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni al'ummar wannan gida mai tarin albarka, barkanku da zuwa cikin wannan channel namu mai albarka na Hausa News. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka saba. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe da labarurruka na duniya da na siyasa da na faɗakarwa da na abin al'ajabi da zarar mun ɗora. A yau mun zo muku da labari akan Sunusi Lamido Sunusi na biyu, tsohon sarkin Kano, wato Sunusi na biyu. A nan Sunusi na biyu ya bayyana waɗanda suka ba da umarnin a tsare shi. Sunusi Lamido Sunusi na biyu mai murabus, wanda ce mai sauka da kan gadon mulki, ya ce an tuɓe masa rawani ne ba tare da an ƙa'ida ba, kuma hakan ba zai sa ɗaukar mataki a kan gwamnatin jihar Kano ba. Kamar yadda jaridun The Punch ta rawaito, tsohon gwamnan bankin, wato Muhammadu Sanusi, sannan kuma tsohon sarkin Kano, wanda ya samu matsala ga gwamna na jihar Kano Alhaji Umar Ganduje tun 2017. An kore sa daga jihar ne a ranar Litinin a sakamakon zarginsa da aka yi na rahin biyayya ga gwamnatin jihar. Gwamnatin jihar Kano ta tuɓe rawanin Sarki Sunusi na Kano na 14 ne bayan majalisar zartarwa ta amince. Ta ƙara da cewa Sunusi baya halartar tarukan da gwamnati ta shirya ba tare da wani dalili ba. Wannan ta ce wannan adawa ce. Sunusi, wanda ya ce an gagara ba shi damar sauraro, wanda hakan ya sa aka tuɓe masa rawani. Sunusi Lamido Sunusi ya ce umarnin kama shi, mayar da shi jihar Nasarawa daga Kano da kuma tsare sa da aka yi a garin Awe na jihar Nasarawa ya zo ne daga Abuja. Ya yi iƙirarin cewa Anthony Janar na jihar Kano, Ibrahim Mukhtar, da kuma Anthony Janar na tarayya, Abubakar Malami ne suka ba hukumar jami'an tsaro na farin kaya da 'yan sanda a tsare shi. Sunusi ya ce an hantare sa tare da gaggauta fitar shi daga fadar masarautar Kano ba tare da ya ɗauki kayan da suka yi mallakinsa ba. Ya ce bayan sauƙe rawaninsa, wani abokinsa ya turo jirgin da zai kai shi Lagos daga jihar Kano. Amma sai kwamishinan 'yan sandar na jihar ya ce ya kai shi Abuja. Sunusi ya sanar da wannan ne a ƙarar da ya shigar gaban wata babbar kotun tarayya da ke jihar Abuja. Daga Hausa News. Kada ku manta kuna tare da channel na Hausa News mai tarin albarka. Kada ku manta dai da mun ce da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora, da ma labarai na abin al'ajabi da na tarihi baki ɗaya. Mun gode.